Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce dan Allah malam, ina son ƙarin bayani akan maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mutum ya tashi daga bacci ya wanke hannunsa kafin ya sa a cikin ƙwaryar alwala sau uku. To dan Allah malam, idan na yi alwala da buta ko sink, ma'ana irin ɗan wannan abin tare ruwan na famfon bature da banɗaki ko banɗaki na tangaran shine sink, zan iya wanke wa dan na dace da sunna ko sai na wanke ko ba sai na wanke ba? Za ka wanke. Malamai suka ce duk da masu sharhin hadisi suna faɗar cewa dan tsafta ne, kuma nassin hadisi ya yi ishara zuwa ga haka, fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, ɗayan ku bai san inda hannunsa ya kwan ba. To wani na iya cewa to ai ni na sa safar hannu, na sa hand gloves. To amma duk da haka malamai suka ce dan ai koyi da Annabi, ko da safar hannu ka kwana, in ka tashi kai wannan wankewar. Ina fata an gane. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a zamanin sa akwai safar hannu ko babu safar hannu? Amma tun da ya saki hukuncin haka ya ce duk wanda kawai ya bacci ya tashi ya wanke hannu, ai ya san akwai wanda za su kwana da safar hannu. Tunda in mun zo hadisin aikin hajji, babun hajji, hadisin Abdullahi dan Abbas, an tambayi Annabi menene abin da mai aikin hajji zai sa, meye ba zai sa ba, sai ce daga ciki kar ya sa safar hannu. Ashe ya san ana me sa safar hannu. Kuma duk da haka wasu suna sa safar hannu da ta kafa, musamman lokacin sanyi, su kwana da su. Amma duk da haka ya ce duk wanda ya kwana ko ya kwanta ya bacci, to in ya tashi zai yi alwala ya wanke hannunsa sau uku. Shi yasa malamai suka ce ko da da safar hannu ne, dan ka dace da sunna ka samu lada, to ka wanke din. An gane ko? Dan kada wani ya ce to ai ni hannuwa na, tunda magana ce ta baka san inda hannunka suka kwana ba, ni na san inda suka kwana, ni na sa safar hannu, ni na ɗaure, ni na yi kaza, tunda kun ce kila wai mutum zai iya taɓa waje mai najasa, to ni in ma na taɓa da hand gloves a hannuna, ko kuma wani ɓera zai iya zuwa ya lashe hannunsa, to ma ni hand gloves ya lasa, ni bai lasa min hannu ba. To ko da hakan dai in ka wanke kana mai neman ladan Allah da koyi da manzo Allah, zaka samu lada. Kuma tunda Annabi ya faɗa ya bar abin a rufe, to ya nuna kowa da kowa ma zai yi, ko da safar hannu aka kwana ko ba da safar hannu aka kwana ba. Allah ya sa mun gane. Takarda ta biyu, akwai wani ɗan uwa da aka ce yana daga cikin ɗalibai na wannan majalisi mai albarka, sunansa Muhammad Sani, wanda Allah maɗaukin sarki yau mahaifiyarsa rasuwa a wannan satin. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ji kanta da rahama, ya yafe mata kurakuranta, ya haskaka mata kabarinta, ya yalwata mata shi, ya sanya aljannar firdausi ita ce makomar mu baki ɗaya. Abinda ta bari a baya na zuriya, Allah ya musu albarka, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su haƙurin rashi. In tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Da sannan Malam Umar Lajin ya yi mun waya, kuma gashi ina zuwa zan shigo ya sake tarata ya bani, ya ce gashi, assalamu alaikum daga Umar Lajin Ƙofar Wambai. Malam, wannan saƙon matar da na ma waya ne wadda ta ba da 5,000 daga ƙasar Kodebuwa, a yi mata addu'a tare da iyalinta da mijinta. To ga kuɗin a cikin envelope, 5,000. Mun faɗa don ita matar ta ji saƙonta ya iso. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mata dukkan buƙatar da take da ita ta alkhairi. Mijinta ma Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa dukkan buƙatarsa ta alkhairi. ‘Ya'yanta Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka. Allah ya tsare su daga dukkan abin ƙi da mu da su baki ɗaya. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi da mu da su baki ɗaya. Allah ya tsare mu daga dukkan sharrin da muke tsoro, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba baki ɗaya. Duk da bata faɗi wa za a ba ba, to amma mun miƙa shi ga asusunmu na Arisala Foundation. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mata dukkan bukatunta da ma dukkanin sauran musulmi masu bukatu. Wannan shine ƙarshen abin da muke da shi a yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salam.
Alhamdulillah. Ya ce ni ne da mai gidana na kasuwa akan kuɗi da nake binsa, ya ce bai san su ba, dalilin haka za a yi rantsuwa akan kuɗin. Shin malam, in ina da gaskiya in rantse ba komai akan haka? Eh, rantsuwa ba ta cin mai gaskiya. In dai ka san kana da gaskiya to ka rantse. In ku ka san baka da gaskiya to a hirkar ka kuskura ka rantse, domin wannan rantsuwar tabbas za ta ci ka ko a kusa ko a nesa. Akwai mutanen da suke tsoron rantsuwa kuma alhalin suna da gaskiya, ko an ce su rantse su suna tsoro saboda suna ganin wai rantsuwa kamar tana cin kowa. Ba haka ba ne. Kamar yadda kuma a lokaci guda ana samun mutanen da su kuma rashin tsoron Allah su ya kai ko sun san ba su da gaskiyar kuma suna rantsewa. Wannan tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana waɗansu mutane guda biyu sun yi rigima akan wani abu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗaya ya ce da ɗayan, sai Annabi ya ce da ɗayan, in ba nasa ba ne ya rantse. Sai shi mai kayan ya ce, ya ma'aikin Allah, kar ka ba shi rantsuwa, in ka ba shi rantsuwa ba ruwansa, wannan ba tsoron Allah ne da shi ba, sai ya rantse ya ci min kuɗi. To kaga wannan ya nuna kenan akwai masu irin haka. Da haka dai shari'ar musulunci abin da ta ce, duk mutumin da yake da gaskiya ya rantse, in ya rantse ya kuɓutar da kansa, in haƙƙi ne sai a dawo masa da kayansa, in wancan ɗin ya gagara ya rantse. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayyinatu 'ala almudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Da duk abin da mutane suka zo suka ce nasu ne ana ba su, to da an samu wasu 'yan aradu rana tsaka sai su zo su ce kai ka kashe musu dan uwa dan suna so a kashe ka, ko rana tsaka sai su zo su ce duk kuɗinka nasu ne saboda mugunta. To sai Annabi ya ce sai dai a ƙa'ida ta addinin musulunci albayyinatu alal mudda'i, kawo shaida akan mai da'awa ne, wal yaminu ita kuma rantsuwa alaman ankara ga wanda ya musu ne. Yanzu idan na zo na ce wannan abin nawa ne, to abin da alkali zai ce kawo shaida naka ne, sai in tafi neman shaida. Idan kai kuma ka zo ka ce ba nawa ba ne, to kai kuma sai alkali ya ce kai kuma rantse. Ni in na iya kawo shaida kai ka ƙi rantsewa, to abu ya zama nawa. In na kasa kawo shaida kai kuma ka rantse, to sai a ƙwace daga hannuna sai a baka. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ita ce tambayar da muke da ita, sai Allah madaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.